Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023, Rabi'u Kwankwaso, ya ce aiki da zuciya ɗaya shi ke kawo nasara a duk wani muradi a rayuwa. Jama'a da dama a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan yadda ake ƙara samun matasan da suke hawa kan allon tallace-tallace da sauran yanayi mai haɗari, musamman a arewacin Najeriya. Najeriya na daga cikin ƙasashen da mutanenta suka fi ƙarancin tsawon rai. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin Singapore ta fito da tsare-tsare waɗanda suka yi tasiri ga lafiya da kuma zamantakewar al'ummarta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma ɗan takararta na shugaban ƙasa a shekarar 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gana da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Cross River domin tsara dabarun tunkarar babban zaɓe na shekarar 2027. Da yake jawabi a babban birnin jihar Calabar, Kwankwaso ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar da su ba da fifiko kan haɗin kai da ƙarfafa jam'iyyar a faɗin jihar. Ya bayyana farin cikinsa ga ɗaukacin shugabannin da 'yan jam'iyyar NNPP na jihar Cross River kan kyakkyawan shugabanci da haɗin kansu, inda ya buƙaci su ƙara jajircewa jam'iyyar a jihar da aiki tuƙuru don samun haɗin kai a cikin jam'iyyar baki ɗaya. Ya ƙara da cewa dole ne jam'iyyar ta yi aiki da zuciya ɗaya idan tana fatan lashe zaɓukan jihohi da na ƙasa a shekarar 2027. Jama'a da dama a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan yadda ake ƙara samun matasan da suke hawa kan allon tallace-tallace, musamman a arewacin Najeriya, inda suke fatan hukumomi da abin ya shafa za su ɗauki matakin da ya dace don magance matsalar baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wani matashi ɗan asalin jihar Katsina ya hau saman allon talla kusa da gadar Lado da ke jihar Kano. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu shaidun gani da ido da muka zanta da su sun bayyana cewa matashin ya hau saman allon ne da misalin ƙarfe 5 na asibashin ranar Laraba. Tuni dai hukumomin tsaro tare da haɗin gwiwar jama'a suka samu nasarar sauko da matashin. Da farko dai matashin ya ikirarin cewa ba zai sauko ba har sai mawaƙin nan Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya zo sannan zai sauko daga saman. Tun kafin sauko da shi, matashin ya fito da wani ƙarfe da kuma sanduna da ya hau da su, inda yake kawo duka ga waɗanda suka sauko da shi. Mutanen da muka zanta da su sun bayyana takaicinsu ne da wasu matasa suke jefa rayuwarsu cikin haɗari, inda suka ce wannan mummunar ɗabi'a ce da ya kamata hukumomi su ɗauki matakin magance ta.
Ni gaskiya wannan abu da matasa suke wannan ba mutunci ba ne, ba adalci ba ne. Ga sana'o'i na iri-iri wanda kowanne mutum zai iya zuwa ya je ya yi. Ko da ko kake yi a cikin garin Kano za ka samu abin da za ka ci, rufa ma kanka asiri.
Wannan abu tsakani da Allah ba abu ba ne mai kyau da mutane suke so su kirkire shi su mai da shi sana'a, ko ba gaskiya ba. Wannan bawan Allah mun fito nan, ni direba ne a nan nake lodi. Tare muka yi sallar asuba da shi a wani masallaci da yake jikin Nefa. Mun daɗe da shi a nan gindin wajen nan, su biyu da suka zo. Ba mu ankara ba kawai muka ga yana hawa wajen. Mu mun tunanin ma masu irin sa wannan abu na signboard ne. Eh, mun yi tunanin hakan. Kawai muka ga ya ɗaɗɗaura jikin shi yana maganan wai ko sai ko Rarara ne ya zo da wane ne sannan zai sako.
Gaskiya dai da muka hau ya ce shi Rarara ya zo gani. A Katsina yake amma daga Legas ya taho, kwanan sa biyu bai ci abinci ba. Saboda sai ya ga Rarara ko zai mutu. Saboda akwai wata jakarsa da aka sako da ita, hotunan Rarara ne da zai ba shi award da agogo da ya siyo mai a cikin leda ya riƙe, ya ce zai ga sai ya ga Rarara ko zai mutu.
Ko da a ranar 23 ga watan Yuni na wannan shekara, sai da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ceto wani matashi mai suna Ibrahim Abubakar ɗan shekaru 19 wanda ya yunkurin kashe kansa ta hanyar faɗowa daga kan allon tallan da wannan matashi ya hau a wannan rana. Yanzu haka dai jami'an 'yan sanda da kuma jami'an hukumar kashe gobara sun tafi da matashin ofishinsu don faɗaɗa bincike akan lamarin. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani matashi ya yi tafiyar kafa ta tsawon kwanaki 17 daga Ikorodu zuwa Abakaliki domin ya gana da gwamna Francis Nwifuru.
Matashin ya ce ya yi tattaki na kimanin kilomita 600 ba tare da fargabar haɗuwa da masu garkuwa ba don yi wa gwamna godiya. An ce Comrade Obaji ya bar Ikorodu a ranar 21 ga watan Agustar shekarar 2025, ya kuma isa Abakaliki a ranar 7 ga watan Satumba a ƙafa. A cewar matashin, ya sha fama da yunwa, gajiya da cizon ƙwari a kan hanyarsa. Obaji ya ce lallai zaman lafiya abu ne mai daraja, ya ƙara da cewa ya yi tattakin ne a matsayin tukwici da godiya ga gwamnan da ya kawo zaman lafiya a garin su. Ya bayyana yadda rikicin Ifom ya jefa su cikin mawuyacin hali, sai dai ya ce gwamna Nwifuru ya kawo ƙarshen zubar da jini na shekaru da dama ta hanyar kafa garuruwa biyar masu cin gashin kansu. Ya ƙara da cewa wannan tattaki ya ba shi damar haɗuwa da tsofaffin abokai da kuma matasan Ebonyi da rikici ya tilasta su yin sana'o'i masu hatsari maimakon karatu. Francis Nwifuru ya yaba da wannan tukwici, yana mai cewa wannan shaida ce ta nasarar manufar gwamnatinsa mai sauraron al'ummarta, wato People's Charter of Needs. Matashin ya faɗa wa gwamnan cewa burinsa yanzu shine kafa gidauniyar zaman lafiya da kuma taimakawa yaran da rikice-rikice suka raba da gidajensu. Yawan wutar lantarki da Najeriya ke samarwa ya ragu daga megawatt 2,917.83 zuwa megawatt 1,500 a tsakanin ƙarfe 11 da 12 na safiyar ranar Laraban nan. Jim kaɗan bayan lalacewar, shafin babban layin wutar Najeriya na X ya bayar da muhimman bayanai dangane da al'amarin, inda ya ce aikin ƙoƙarin shawo kan matsalar na ci gaba. Bayanai sun nuna cewa kusan dukkanin tasoshin samar da wutar lantarki Ban da na Badan sun zama ba tare da wutar ba. Da yake tabbatar da al'amarin, kamfanin samar da wutar lantarki na babban birnin tarayya Abuja ya tabbatarwa da abokan hulɗarsa cewa yana ƙoƙarin ganin ya sha kan matsalar. Yayin da ƙungiyoyi daban-daban ke ci gaba da fafutukar neman haƙƙinsu ta hanyar yajin aiki, gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi nazari akan yadda yajin aikin yake shafar al'umma. Abokiyar aikinmu Hauwa Abubakar Sadiq na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa yajin aiki hanya ce ta neman hakkoki, amma a lokuta da dama yajin aiki ya fi shafar talaka fiye da kowa. Hakan ne ma ya sa muka ji ra'ayoyin al'umma yadda yajin aiki ke shafar su.
Idan ka zo ka ɗauki issue na yajin aiki, ba za mu ce ba shi da amfani ba, amma rashin amfaninsa ya fi yawa. Saboda ina jin a Najeriya, a cikin yajin aikin da aka iya yi wanda na sani, suna da dama wanda aka yi amma bukatunsu bai biya ba. Saboda haka, amma ta wata fuskar kuma, idan ka zauna kullum ana dukan ka, ana dukan ka, ai ba za a gane kana jin dukan ba.
Yajin aikin aka yi kawai al'umma ba wani ci gaba da ake samu in banda ma cutarwa da ake wa al'umma, saboda an yi shi domin a samu ci gaba, a samu afuwa, sai a samu cutarwa. Gaskiya ba wani ci gaba da aka yi.
Gaskiya yajin aikin da ake a ƙasa, mu matasa ba a samun wani haɗin kai da wani ci gaba. Za ga an yi abu amma ba san an samu wani very important abu ba haka.
Mun kuma ji ta bakin
A lokuta da yawa yaje-yajen aikin nan da ake yawan tafiya a ƙungiyoyi daban-daban, ko na ma'aikata ko kuma wato yajin aiki ake tafiya na ƙungiyar ƙwadago gabaki ɗaya, da kuma ko ɓangaren lafiya ko ɓangaren ma'aikatan shari'a, duk ba wanda yake shafa face talaka. An jima ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, an jima ana ɗaukan mataki irin na yajin aiki, amma baya kawo ƙarshen takaddamar da take shiga tsakanin ma'aikata da waɗanda suke yi wa aiki, kenan tsakanin gwamnati da su waɗanda wato suke wa gwamnati aiki, ko kuma tsakanin su waɗanda suke aiki da kamfanonuwan da suke wa wannan ayyukan. Don haka ya kamata a ce an fito da wasu matakai na ladab na wato ɗaukan matakin nuna wa gwamnati a yatsa ba ta ɓangaren yajin aiki ba, domin yajin aikin bai canza komai ba, kuma talaka yake ne yake fuskantar ƙalubale idan an sami yajin aikin a asibitutuwa da makarantu da sauransu. Yajin aikin ake tafiya a musamman a manyan makarantu, jami'o'i da kwalejoji, yakan sa ɗalibai su tsawaita wato lokacin da ya kamata a ce sun gama jami'a. Wannan kuma yana shafar karatunsu, yana shafar ci gaba. Yawanci yajin aikin ake kuma tana shafar tattalin arzikin ƙasar da zamantakewa. Abubuwa da yawa suna zama cikin ƙalubale.
Da haka ƙasashen duniya daban-daban suna ɗaukan matakai na yajin aiki, amma ba irin wanda muke ba. Irin wanda muke yi mai matsala ne. Ya kamata a su ma'aikatan kuma a zama ana samun fahimta tsakanin ma'aikata da a ita kanta gwamnati, ya zama an daina da tafiya irin wannan yajin aikin saboda da ke shafar a ci gaban ƙasa kai tsaye.
Comrade Sa'idu Aminu Bello kenan wanda ya taimaka mana da bayanan da kuka ji. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Al'umma sun koka kan yawaitar haɗuran da ake samu sakamakon rashin rufe ƙasa ko yashi da direbobin manyan motoci ke yi yayin da suka hau kan manyan hanyoyi a wasu titunan Najeriya. A cewar matuƙa babura, wannan matsala na ci musu tuwo a ƙwarya tare da haifar da yawan haɗura sakamakon yadda ƙasar da motoci suka ɗauko ke shigar musu cikin ido. A wasu lokutan kuma takan janyo musu fashewar gilashin motocinsu, al'amarin da yake kasancewa ƙarin barazana. Nana Faiza Ibrahim na da ci gaban wannan rahoto.
Jama'a, kamar yadda kuka sani, manyan motoci suna yawo a cikin gari ba tare da sun rufe bayan motar idan sun ɗebo ƙasa ba, a dalilin ƙasa da dutsuna da ke zubowa. Kuma hakan yana sanya ana samun hatsarurruka ga babura masu mashina masu tayoyi uku da masu taya biyu. Hakan ne yasa muka fito mu tattauna da su kan yadda abin yake ciye musu tuwo a ƙwarya.
Ni da kaina nan akwai lokacin da wani ɗan tifa yake tafe, duwatsun da suka zubo daga motarsa sai da ya fasa min taya. Wannan matsala ce babba wadda take cutar da rayuwar mutane da dama, saboda wanda yake tafi akan mashin yayin da ba a rufe yashin nan ba, yana yashin nan yana shiga idonsa. Haka zalika kamar masu ƙananan mota kuma da suke tafiya, wani lokacin za ka samu 'yar tsakuwa tana ɗan faffaɗowa, tana sauka kan windscreen ɗinka, gilashin motarka yana iya tsaga maka gilas da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan.
Ga waɗanda suke tuƙi a ƙananan ababen hawa, irin abin da ya shafi mashina haka, ta yadda wani zubin barin hakan a buɗe ma yakan iya jawo afkuwar haɗari. Inda wani zubin wannan ainihin yashin da yake tahowa ga wanda bai sanya gilas ba, to yakan iya shiga cikin idonsa, wanda hakan zai iya bayuwa zuwa ga idonsa ya rufe, bai san inda zai daka ba, mai yiwuwa hakan ya jawo mummunan haɗari dangane da ƙananan ababen hawa. Babban kira shine ga su masu tifa ɗin, wanda duk wani kira ƙarshe kansu zai koma, ta hanyar yin ƙoƙari wajen rufewa saboda kiyaye mutuncinsu da kuma mutuncin rayukan al'umma, tunda kamar yadda na faɗa, rashin rufewar zai iya jawo afkuwar haɗari.
Shin kowane mataki shugaban ƙungiyar suke ɗauka kan wannan matsalar?
Akwai waɗanda ake cewa ɓata gari, akwai wanda ba sa ƙungiya. Mutum yana dogaran cewar shi motarsa ta Alhaji ce ko motarsa ta kamfani ce. To duba da yanayi, duk da haka muna matsanta su in dai mun zo wannan aikin, ko motar waye muka kama ta, sai an je an yanko wannan tamfal ɗin an sa.
To dokanmu ta gida idan ta kama ka da wannan laifi, muna dakatar da mota. Muna dakatar da mota ga aiki ga wannan zuwa sati ko sati 2 ma ta kama. Za mu ce wannan motar ta daina aiki har sati 2. Idan ka bijire, sai mu je mu gaya masu tsamar yashi da masu lodi mun dakatar da wannan mota da aiki.
Nana Faiza Ibrahim a labaran Buhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar da ke kula da hanyoyin ruwa ta Najeriya NIWA ta sanya dokar hana zirga-zirgar kwale-kwale waɗanda ba su da lasisi da kuma lodi a wuraren da ba su da izinin yin hakan, a wani mataki na daƙile yawan haɗuran jiragen ruwa tare da kare rayukan al'umma a faɗin ƙasar. Babban daraktan hukumar ta NIWA, Bola Oyebamiji, shi ne bayyana hakan a wani taron manema labarai a Abuja. A cewarsa, daga yanzu ba za a bari wani kwale-kwalen fasinja ya yi lodi a tasha ko wurin da NIWA ba ta amince da shi ba. Kazalika ya jaddada cewa dole ne a bayyana sunayen dukkan kwale-kwalen da kuma wuraren da suka yi lodi, yayin da su kuma masu gudanar da zirga-zirgar dole su samar da rigunan ruwa da tilasta yin amfani da su don kariya a koyaushe. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma X at @MuhasaTBR.
Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Najeriya na daga cikin ƙasashen da mutanenta suka fi ƙarancin tsawon rai kamar yadda rahoto ya bayyana. Baya ga Najeriya, ƙasashe da dama na Afirka kudu da hamadar Sahara na cikin wannan jeri kamar Chadi, Sudan ta Kudu, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Mali, Gini, Burkina Faso da kuma Somaliya. A irin waɗannan ƙasashe adadin shekarun rayuwar al'ummarsu kan kama ne daga 54 zuwa 61 zuwa 54 ya zuwa shekarar nan ta 2025. A ɗaya ɓangaren kuwa, ɗaya daga cikin ƙasashen da mutanensu suka fi tsawon rai ita ce Monaco da ke a nahiyar Turai, inda mutanenta ke da matsakaicin tsawon rai na shekara 86 zuwa 88. Wani bincike ya kuma gano wasu abubuwa takwas da ke taimakawa wajen samun ƙoshin lafiya da yawan rai. Waɗannan abubuwan kuwa sun haɗa da ƙarfafa zumunci da 'yan uwa da maƙwabta da kuma ƙulla sabuwar abota yayin da aka rasa abokan hulɗa a sanadin mutuwa ko sauyin wurin zama. Bincike ya nuna da cewa daidaita abinci yana da kyau ga rayuwa. Mutum ya guji yawan ciye-ciye domin gujewa ƙiba mai yawa. Sauran matakan sun haɗa da lura da sinadarin gina jiki gwargwado, sai dai tsofaffi sa iya ƙarawa domin ƙara ƙarfin tsokar jiki. Da rage shan gishiri da sukari da yawaita cin 'ya'yan itatuwa da motsa jiki da gujewa yawan zama. Gwamnatin Singapore ta fito da tsare-tsare waɗanda suka yi tasiri ga lafiya da kuma zamantakewar al'ummarta. Singapore tana cikin ƙasashen da mutanenta ke yin tsawon rai. Ita ma kuma wani muhimmin abu shine tana daga cikin ƙasashe ƙalilan waɗanda suka samu sauyi sosai cikin ƙanƙanin lokaci game da tsawon rai al'ummarsu. Wata 'yar ƙasar, Firdaus Siyazwani, mai bayar da shawara kan harkokin kuɗi, ta ce ƙasar ta gabatar da sauye-sauye da dama kan yadda ake faɗakar da al'umma game da kiwon lafiya. Firdausa ta ƙara da cewa tsawwala haraji kan taba sigari da barasa tare da ƙaƙaba haramci kan shan taba a cikin al'umma ba kawai sun ƙarawa al'umma lafiya da kuma ƙarfafa gwiwar kula da tsafta. Ta ce ganin yadda mutane ke zambaɗa sinadaran ɗanɗano cikin abinci, hukumar bunƙasa lafiya ta Singapore ta ƙaddamar da gangamin faɗakarwa kan rage zambaɗa kayan girki a cikin abinci tare da ƙarfafa musu gwiwar cin abinci mai lafiya. Ta kuma ce dokar gwamnati kan buƙatar kamfanonin su sanya bayanai dalla-dalla kan abubuwan da ke ƙunshe a cikin duk wani abinci da ke sarrafa ta taimaka. Baya ga bunƙasa kiwon lafiya, gwamnatin Singapore ta kuma samar da tsare-tsare da suka taimaka wajen ganin al'ummar ƙasar sun yi rayuwa mai inganci. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewa a karon farko adadin yaran da ke fama da matsananciyar ƙiba ya zarce na waɗanda tsananin siranta. Hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ɗora alhakin lamarin kan rashin cin abinci mai gina jiki da kuma yawan cin abinci da aka sarrafa fiye da kima. Binciken ya ce kusan kashi 10 cikin 100 na yara, ko a ce yara miliyan 188, na fama da tsananin ƙiba a faɗin duniya. Ƙasashen tsibirin Pacific su ne suka fi fama da wannan lamari tare da sauran ƙasashe matalauta. A Afirka ta Kudu, kashi 1/4 na yara 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da matsananciyar ƙiba. Matasan Nepal da suka gudanar da zanga-zangar ƙyamar cin hanci da rashawa sun yi iƙirarin cewa wasu masu neman dama ne suka ƙwace zanga-zangar suka rikide ta zuwa tashin hankali da barna, yayin da sojojin Nepal suka fito sintiri a titunan Kathmandu na ƙasar mai tsaunuka, wadda ke fama da tashin hankali mafi muni tun bayan shekaru da dama. Zanga-zangar da aka fara da nufin adawa da cin hanci da son kai ta rikide zuwa kone-kone da tashin hankali. Firaministan ƙasar dai ya yi murabus bayan gidajen 'yan siyasa sun shiga hannun masu zanga-zangar tare da bankawa gine-ginen gwamnatin wuta, har ma aka kutsa majalisar dokoki aka cinna mata wuta.
Ƙungiyoyin matasa sun nesanta kansu daga ɓarnar, suna masu cewa masu son yin amfani da dama ne suka shiga suka lalata zanga-zangar. Sojojin sun kafa dokar hana fita a faɗin ƙasar har zuwa safiyar Alhamis, suna gargaɗin hukunta duk wanda aka samu da hannu a tashin hankali ko ɓarna. Rahotanni sun ce an kama mutane 27 da ake zargi da hannu a fashin da tarzoma tare da ƙwato bindigogi 31. Sojojin sun ce suna ƙoƙarin shawo kan lamarin da ke ƙara dagulewa, musamman bayan murabus ɗin Prime Minister KP Sharma, al'amarin da ya haifar da gibi a shugabanci. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma ɗan takararta na shugaban ƙasa shekarar 2023 Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce aiki da zuciya ɗaya shi ke kawo nasara a duk wani muradi a rayuwa. Jama'a da dama a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan yadda ake ƙara samun matasan da suke hawa kan allon tallace-tallace da sauran yanayi mai haɗari, musamman a arewacin Najeriya. Najeriya na daga cikin ƙasashe da mutanenta suka fi ƙarancin tsawon rai kamar yadda rahoto ya bayyana. Haka kuma kun ji matakan ƙara tsawon kwana. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin Singapore ta fito da tsare-tsare waɗanda suka yi tasiri ga lafiya da kuma zamantakewar al'ummarta. Singapore tana cikin ƙasashen da mutanenta ke yin tsawon rai. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.